To fa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Delta ta kama wani jami'in ɗan sanda da laifin kashe wani ƙasurgumin ɗan bindiga. Shi dai wannan ɗan bindiga asirinsa ya tonu ne, inda ya zo yana ƙoƙarin zai hau mota ya wuce da wasu makamai. Amma take yanke 'yan union ɗin gurin suka ga ba su yarda da shi ba, wanda kuma a ƙarshe suka ce lallai sai sun binciki wannan kaya nashi. To wajen wannan ƙoƙarin da ake a yi mai bincike, lallai ana dubawa cikin kayansa sai aka ga lallai wannan jakar da yake ɗauke da ita akwai bindigogi a ciki da kuma harsasai. To ganin haka take yanke wannan 'yan union ba su tsaya wata-wata ba, sai suka yi ƙoƙari suka kirawo 'yan sanda. Bayan 'yan sanda sun zo wannan guri, take yanke aka gaya musu abin da ke faruwa, inda kuma suka kama wannan mai laifi tun a gurin suka fara mashi tambayoyi, inda kuma ya ce gaskiya shi wannan kaya ba nashi ne ba, shi ma an aike shi da su ne ya je ya kai ma wani, sannan kuma ya san wanda ya aike shi, sannan kuma ya san wanda zai kai mawa. Sai dai abin da ya ba mutane haushi shine maimakon wannan ɗan sanda ya tafi da shi ofis domin su je su ci gaba da gudanar da bincike, sai bai yi haka ba, inda take yanke ya gaban kansa inda ya ɗirke wannan bawan Allah da bindiga. Take yanke ya shiga garin kunan. Sai dai kuma bayan ya kashe shi, to cece kuce kuma sai ya ɓarke, inda wasu suke ganin cewar lallai ƙila wannan ɗan sanda haɗin kansu ɗaya da wannan ɗan bindiga, kuma yana ganin cewar yanzu idan ya tafi da shi ofis to lallai asirinsa zai iya tonuwa. Dalilin da ya sa ya kashe shi a wannan guri kenan. Duk da dai kowa san cewar babu inda doka ta baka dama lallai dan ka kama mai laifi ka kashe shi a matsayinka na jami'in tsaro, ko kuma a'a a matsayinka na wanda ma ba jami'in tsaro ba. Sai dai duka kowa doka ta bashi dama in ya kama mai laifi ya miƙa ma 'yan sanda, su kuma in sun kammala bincike su miƙa shi kotu. Ita kuma kotu ita da ikon ta yanke maka hukunci daidai da abin da ka aikata. To amma sai dai shi wannan ɗan sanda daga kama wannan mai laifi kawai sai gaban kansa, wani take yanke ya kashe shi a idon jama'a. Sai dai wannan abu da ya faru, to shi kan shi ɗan sandan yanzu bai tsira ba, domin ya zama shi ma mai laifi. Wani tuni rundunar 'yan sanda na jihar Delta ta kama wannan ɗan sanda, wanda shi ma lallai yanzu tuni an miƙa shi State CID domin a je a ci gaba da gudanar da bincike, domin shi ma ya faɗi shin wani dalili ne yake da shi wanda zai sa a ce ya je ya kamo mai laifi, amma take yanke ba tare da ya zo da shi ofis ba ya yanke mishi hukunci. Wannan kuma lalle ba ƙaramar son zuciya ne ba, kuma ya nuna cewar shi wannan ɗan sanda lalle bai san aikinsa ba, domin wanda ya san aikinsa ko da mai laifin nan ne ya ce ka kashe shi, ai kai ba za ka iya kashe shi ba, dole ka je ka gurfanar da shi a ofis ɗinku, sannan idan an kammala bincike a miƙa shi kotu. Amma ba tare da yin wani bincike ba kawai ka kama shi ka kashe, wanda kuma kai ka san haka ya saɓa ma dokar aiki, sannan kuma ya saɓa ma dokar ƙasa. Abin da zai baka haushi, irin waɗannan abubuwan suna faruwa da dama, wanda za ka ga da zaran jami'an tsaro sun kama mai laifi ba za su yi wani ƙwaƙƙwaran bincike ba, kawai take yanke sai su kashe shi ne. Yau ka kaddara idan da a ce yanzu wannan mutumin da ka je kamo shi ya fito da bindiga ne ya harbe ka, to kai ma ka ga doka dole za ka tashi kai ma ka kare kanka, wanda kuma kowa ya san wannan ba haka ba ne ba ya faru, domin mutane ne suka kama shi, kuma da aka kama shi bai yi harbi da bindiga ba a wannan guri, har sai da ka zo aka ɗauke shi aka miƙa ma hannu da hannu. Amma kai kuma saboda tsabar son zuciya take yanke ka bindige shi, wanda kuma kai kanka yanzu ba za ka iya sanin amsar za ka ba 'yan sanda 'yan uwanka ba. Amma dai yanzu kamar yadda Hausawa suke cewa duk wanda ya ƙona rumbunsa shi ya san inda toka take yin tsada, dalilin da yasa kenan ya ƙona. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Da kuke gani hoton nan da na ɗaura a Onitsha ne, wani matashi mai suna Mene Ogidiko ya je ya karɓi sako a park. Da ya karɓi sako a park, sai 'yan union suka ce masa ba su yadda da saƙon nan ba sai ya buɗe a gabansu sun ga mene yake ciki. To shine da suka sa shi ya buɗe, da ya buɗe sako sai aka ga bindiga ne ƙirar pistol a cikin saƙon. To shine sai suka tada hayaniya, aka je aka nemo jami'an tsaro, polisawa kenan ba, suka zo aka miƙa ma shi wannan ofisan da kuke gani Hotonsa a wurin Ofisa Nuhu Usman, aka miƙa masa shi akan aje a yi bincike, don shi matashin ya ce an turo masa ne saƙo, sannan kuma ya karɓa ne zai kai ma wani. To shine sai aka danƙa ma shi Ofisa Nuhu Usman akan cewa a je a yi bincike. To shi kuma Ofisa Nuhu Usman da ya bar wurin, da ya je gaba, ya je ɗan taɓa shi kaɗan kawai sai ya harbe shi, ya harbe shi har lahira. To an aka dinga kiraye kiraye, aka dinga kiraye kiraye. To godiya ga Allah dai yanzu an kama shi Ofisa Nuhu Usman, don ya kamata a ji mene dalilin nashi da maimakon a yi bincike ba bincike aka yi ba. Kaga inda an yi bincike, tunda shi matashin ya ce ai an turo shi ne, an aiko masa ne, kaga za a ji waye ne ya aiko masa bindigan, sannan kuma za a ji wurin waye ne zai kai. To amma yanzu fa ba a ji wurin waye ne ya turo masa ba, ba a ji waye ne zai kai wa ba, kawai an harbe shi. To kaga abin bai yi yanda ake so ba. Ina ga wannan aiki aiko police ɗin da aka ɗauka yau dai ba zai yi wannan aikin ba.